Ƙa'idoji ɗin. Lokacin da ba mu yi tafsir ɗin ba, mutane sun yi ta bege da takaici da ta'assufi. Akwai wanda ya ce min ma to ai COVID ɗin ta tafi. Ko ba gani ba. Ya ce duk gari ga baki ɗaya ba wanda yake tuna, ba wanda yake maganan COVID. Murhun fuskan ma an daina sawa. Sai nakan yi dinga musu dai dariya. Da haka dai da wasa da dariya. Sannan akwai wanda ya bugo mun tun kafin shi Ramadan ɗin ma dama ya yi ta ƙoƙarin ya sa sai an yi tafsir tun da ba ya ba bara. Akai akai yakan bugo. Bayan mun gama magana sai ya ce muna fata in Allah ya yarda wannan shekarar ko ba ta hana tafsiri ba. Ko kuma yaushe za a fara tun a Sha'ban kenan. Bai samun dai an sa yankakka. To aka shiga Ramadan ɗaya, biyu, uku ya ga dai ba a fara ba. To shi ne ya sake matsawa sai na ce mashi kai tafsirin nan fa bid'a ne, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, as-salafu salih ba wanda ya yi. Ya za ka matsa sai mun yi bid'a? Shi ne sai ya ce ai wannan ba shi ba ne tarifin bid'a. Kuma wayanda suka ce ma tafsirin bid'a ne ai suna yi. Sai na ce mashi to ai sai da suka hassana bid'an kafin su yi ta. Sun ce ita bid'a tana da kyau. To mu kuwa wurin mu bid'a ba kala kala ba ne, ɗaya ce kawai kuma ba ta da kyau. Har yanzu ba a samu wani malami daga cikin malaman Shi'a wanda ya ce bid'a tana kasuwa zuwa ga hukunce-hukunce guda biyar ba. In gobe wani malamin Shi'a ya zo ya ce bid'a na bin hukunce-hukuncen taklif, shikenan sai ya zama a cikin gidan Shi'a ma akwai wannan ra'ayin. Kun gane abin da nake nufi? Saboda ƙofar ijtihadi abu da take. Amma har zuwa yau babu wanda ya zo ya ce mana a cikin gidan Shi'a wanda ya ce bid'a na kasuwa kashi biyar. Kun lura ai. To haka da wasa da dariya sai nake ce mashi ko su ɗin ma da suke yin tafsirin sai da suka kyautata bid'an tukunna suka ce tana da kyau. To daga baya dai shine sai na mashi bayanai wayanda kila kuma zan muku yanzu a nan wurin. Matsalolin COVID manya guda biyu ne, ku riƙe su sosai. Mutation da transmissibility. Me na ce? Ko murfin fuska zai hana mutane su yi magana? Me na ce?
Matsalolin
Hmm?
Matsalolin COVID-19 guda biyu ne manya.
Hmm.
Mutation da transmutation.
Ah, Malam ka so kai magana? Na'am?
Matsalolin COVID-19 guda biyu ne. Mutation and transmissibility.
Matsalolinta guda biyu ne manya, suna da matsaloli amma manyan guda biyu ne. Na farko mutation. Na biyu transmissibility. Mutation shine canza fasali da canza handasa ɗinta genetikiya. Kuna ji na? Kowace virus dama tana da yawancin ƙwayoyin cuta suna da wannan. In ka fara musu magani sai su zama sai su yi wayau.